Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe da masu gidajen dambe, a wani lokaci ma har ya tsakuro masu kallon damben. A wannan rana ta Alhamis, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 11 shekara ta 2023, mun sake lalubo Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa, a wannan zaure namu na Mu Tattauna. Kuma za mu tattauna da shi akan abu uku ne. Na farko, za mu tattauna da Idris Ɓamɓarewa akan wato damben da za a yi a wannan Ladi, wanda ya daidai da 12 ga watan 11 shekara ta 2023, wanda za a yi biki na kudawan dambe a wannan gida na dambensa. Sannan kuma akwai damben da za a fafata tsakanin Bahagon Alkawoje daga ɓangaren Gurmaɗa da Rabi Bahagon Ebola daga ɓangaren Kudu. Damba ne shi ma duka ɗauka kifa ɗaya kwala. Sai damben Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma ɗan Bahagon Autan Mamman daga ɓangaren Jamus. To bayan wannan kuma zai taɓo mana, za mu taɓo wani abin da ba masu kallo ba ku taɓa ji ba. Yau za mu laliban barewa mu ji a cikin 'yan dambe wa, ko kuma a ce a cikin ɓangaren na dambe, ina ɓangarewa, ina ɓanɓarewa ya fi so, ina ne, duk da cewa dai shi ƙungiya ne, amma za mu so mu ɗan tsakuro shi mu ji ina ne ya fi goyon baya. Sannan za mu taɓa ɓanɓarewa akan damben Autan na Aisha da kuma ɗan Alin ɗan Shago, duka a wannan dambe wanda ya gabata. To ɓanɓarewa, barkanka da shigowa wannan zaure.
Barka da Ali Muhammad.
Idris Ɓanɓarewa, kana da gidan dambe kuma kana sa dambe lokaci bayan lokaci. A wannan Ladi ma akwai gagarumin taro wanda za a yi ranar Ladin nan a gidan dambenka. Damba ne wanda za a yi tsakanin Bahagon Alkawoje daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma a Rabe Bahagon Ebola daga ɓangaren Kudu, da kuma damben ɗan Bahagon Autan Mamman daga ɓangaren Jamus da Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai kuma taro da za a yi na Kudawa wanda za su yi naɗin manyan mukamai a wannan gidan dambe. To bara mu fara da wannan taro da za a yi. Idris Ɓamɓarewa, za a yi wannan taro da kuma wannan dambe na gasa a gidan dambenka. Wani tsokaci za ka yi mana?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muke gaya muku ko da yaushe, idan Allah ya kai mu wannan Lahadi, wasa da za a yi na farko Bahagon Alkawoji da shi da Rabe Shago Ebola, sai kuma dambe na biyu Bahagon Autan Mamman, Autan na Aisha. Saboda a yanzu shi Autan na Aisha wata na shida kenan zuwa na bakwai yanzu bai faɗi ba, yana nan gidan. Sai aka ga to babu yaron da yake tada mai hankali kamar Bahagon Autan Mamman, a yanda su arewata suka faɗa, tunda ka gani ba damben nan nake yi ba. Shi yasa ƙungiya na arewa na Najeriya gaba ɗaya suka yi magana akan cewa lallai a sa wannan damben da Bahagon Autan Mamman. To bayan wannan kuma akwai wani yaro ma kuma yana nan a shagon Bahagon 'yan sanda, shi ma kuma sun ware shi sun aje mai, idan dai ya buge Bahagon Autan Mamman a wannan sati, to da shagon Bahagon 'yan sandan na za a ƙara yi.
Alhassan kenan.
Alhassan. Kuma a yanzu mun yi waya da shi, Alhassan ya ce shi ma yana nan zuwa, lallai in Allah ya so yarda shi zai ya dambe da Autan na Aisha. Sannan akwai dambe ɗan Aliyu da Bahagon Mai Takwasara. Wannan dambe dambe ne wanda aka yi shi ranar da yamma, wanda shi ɗan Aliyu har Bahagon Mai Takwasara ya buge shi. To ɗan Aliyu yana da abun a ran shi sosai.
Wanda ɗan Aliyu yake cewa ture shi Bahagon Mai Takwasara yayi.
Yawwa. To shi mai girma Sardauna sai ya ce to shi yana son a haɗa mai wannan wasan saboda a yi shi a gaban shi. Saboda muna da manya-manyan mutane wanda za su zo kallon wannan wasa. Saboda haka abin da ya kamata mu yi shine abin da za mu ka'itar da su, mu burge su, kuma mu musu wasan da suke so. Kuma ina kira ga 'yan kallo su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa, kuma mutum ya zo da wuri don ya samu wurin zama. Saboda wannan satin sati ne wanda za a yi babban taro, kuma taro ne na cikin gida. Kamar shi Wasai Soja makwabcina ne, kuma zan ce kusan garinmu ɗaya, kuma ɗan uwana ne, kuma bikin shi na musamman ne. Sannan taro da aka yi na Gurma da kowa ya ga abin da ya faru. Kuma kamar tambayan da ka yi na maganan bangaranci gefen Gurma da nake ko arewa ko kudu.
Ba mu zo kan wannan tambayar ba, ɓanɓare, za mu zo kanta. Abin da nake so ka yawa mutane ƙarin bayani, wannan dambe da za a yi dambe ne na gasa tsakanin Bakon Alkawoje da kuma Rabi Bahagon Ebola, duka dambe ne na gasa. Sannan akwai damben ɗan Bahagon Autan Mamman ɗin da shi kuma Autan na Aisha, duka shi ma dambe ne na gasa. To zan so kai wa ƙarin masu kallo ƙarin bayani, da cewa wasu suna cewa damben mota ne, wasu suna cewa kuma a'a, dambe ne na tsabar kuɗi. To shine zan so kai wa masu kallo da sauraro ƙarin bayani.
To karin bayanin da zan yi wa 'yan kallo, dambe ne na kuɗi.
Saboda mun so a sa damben mota, saboda shi ainihin wanda zai sa wannan motan mun zanna mun yi tattauna da manya-manyan sapota. Kuskure ne a sa damben mota babu na biyu. Ya zama to a ce in aka sa damben mota ya zama akwai mashin ko kuma akwai kuɗi da ya kai kimanin naira 200,000, ko da an buge mutum zai samu wannan abin. Sai aka tattauna aka ce to abin da za a yi wannan sati, tunda akwai taro, a sa na kuɗi wanda kowa ya samu. To sati na sama sai a yi na mota ɗin, na ɗaya yana da mota, na biyu yana da mashin. Saboda kaga kowa ya samu, ko da buge ka aka yi ka ƙaru. Saboda haka wannan wasan kuma inda mutane za su gane babu wasan da zai tada mutane hankali kai duka wannan wasan da aka haɗa guda uku wasa ne wanda zai ɗauki hankali. Amma ni wasan da na gani na tashin hankali wanda za a yi kare biri jini shine na Bahagon Alikawoji da Rabe Shago Ebola, dukan su hagu ne. Kaga duk wanda ya samu kowa ba ƙaramin barna za a yi Saboda haka dambe ne wanda zai ba da sha'awa sosai.
ba za a ɗauke ba. Haka ne.
Kuma shi Bahagon Alikawoji ya zo kenan, muna tare da shi masha Allahu har
mutane sun ga firar sama da muka sa.
Kuma muna tare da shi a gidan nan, muna nan dama shi Bahagon Alikawoji ko wancan lokacin ya sha ya kira ne ya ce mun tura mai kuɗi, tura mai kuɗi. Ni ne nake dan dakatawa saboda ina ganin akwai ɗan uzuri. Bahagon Alikawoji da Rabe dambe ne wanda zai yi tadawa mutane hankali, kuma dambe ne wanda zai ba mutane sha'awa. Saboda kai tunani damben hagu da hagu ba ƙaramin dambe ba ne ba. Sannan aka dawo na biyu, damben autan na Aisha shi da Bahagon autan Mamman, dambe ne mai zafi sosai. Sannan a dawo damben Bahagon Mai Takwasara dan Aliyu na Arewa, damben na ya ɓaci saboda dambe ne za a yi ɓacaccen dambe wanda ba taɓa yin irin shi ba. In Allah kai mu wannan.
To idan ka duba akwai taron kudawa da za a yi a wannan gida na su Alhaji Tanko daraktan magina, wanda za su yi naɗin shugabanni. Taro ne wanda za mu iya cewa kusan ba a taɓa yin irinsa a wannan gidan damben naka ba, kuma taro ne wanda zai ɗau hankalin duniya ganin cewa yau gashi za su naɗa shugabanni wanda za su jagorance su a nan jihar Nasarawa a wannan gidan damben naka. Ya ka kalli wannan taro?
Wannan taron nan ta mun daɗi saboda na ɗaya shi wasai soja makwabci na ne kuma ɗan uwana ne. Wanda ina gaya maka wannan taro ne wanda zai ɗauki hankali, kuma shi wasai soja nan garin shi ne. Kaga kuma wasai soja mutum ne mai jama'a, wanda a yanzu na kira duk yan fina-finan Hausa kamar su Musbahu, su Mamu da Bakwalo, duk wanda suke da gidajen wasannin nan, an shirya abubuwa da yawa wanda za a zo a yi. Kuma duk wanda yake tare da wasai soja ya san mutum ne wanda yake da da'a, kuma za a gan shi soja ne amma za a ga duk abin da zai yi a cikin dariya yake yi, bai da wani abu na ɓacin rai da sauransu. Kuma kaga dai babban soja ne amma bai da girman kai, bai da wani abu. Kuma alhamdulillahi ba wani wanda yau zaka samu yana kuka da shi cewa ya taɓa mai wani abu na rashin mutunci a rayuwa. Saboda haka mutum ne mai jama'a. Muna kira ga 'yan kallo su zo saboda wannan karrama shi da za a yi da kuma award award ɗin da za a ba da, a ba da haɗin kai kuma a zo a kalli wannan wasa lafiya a tashi lafiya.
To kafin mu je ga batu na damban ɗan Alin ɗan Shago da ya gabata a wannan gidan naka da kuma autan na Aisha, wanda damban ya kawo cece kuce irin cewa dai kai ƙungiya ne, amma na san kana da ɗan tsokacin da za ka yi akan wannan batu. Ɓanɓarewa bara mu je ga batu na damban ɗan Alin ɗan Shago da wato autan na Aisha wanda aka yi a wannan gidan naka da ya gabata ranar Ladi da ta wuce 5 ga watan 11 shekara 2023. Damba ne wanda ya ɗau hankalin mutane, kuma damba ne wanda ya tara al'umma a wannan gidan damban naka. Wasu suna ganin cewa damban ya kawo rudani wanda ake ganin cewa akwai wani surkulle a ciki. Zan so kila wasu suna cewa har da kai aka haɗa kai surkullen kai a matsayin ka na ƙungiya. Zan so ka wa masu kallo da sauraro ƙarin bayani kan wannan batu.
To jama'a, na ƙara dawowa. Ni dai a matsayina na ƙungiya, idan zan yi wani abu ma zan neman makaina ne, in neman makaina ci gaba da kuma yanda gidan dambe na zai yi jama'a. Amma ni ko garin ararrabi ban taɓa ɗauka na ba ɗan dambe ba, ko ba gaskiya ba ne ba. Kuma ɗan Aliyu da autan na Aisha duka nawa ne, saboda ba zan taɓa mantawa ba a cikin 'yan damben nan guda uku wanda suke jarumai, Rabe Shagon Ebola, ɗan Aliyu na Arewa, autan na Aisha, duk abin da aka suka mallaka zai yi farin ciki da shi. Shi yasa ma nake haɗa su da manya-manyan mutane. Kaga kamar ɗan Aliyu, bayan an gama wannan damben an je an bashi fili, abin da aka sai filin na naira miliyan 1. Kuma shi ma autan na Aisha an mai alkawari za a bashi fili, amma saboda tafiyan da yayi, iyayen gidan shi sun kira shi suka ce mai tunda ai yayi dambe, kamar shi Alhaji ya haka Shankari ya ce mai tunda yayi dambe kuma Allah ya bashi nasara har ya ci mota, to ya je gida ya gaya ma'aifiyar shi ba ga nasaran da ya ci kafin ya dawo. To wannan abin abu ne wanda ya min daɗi. A yanzu an mai alkawari shi ma za a bashi wannan fili. Kaga ko da miliyan 1 ya sayar aka ga ya ƙaru. Sannan shi Rabe Shagon Ebola, ina son duk wani abin da ya kamata a yi min Rabe, ina farin ciki saboda ko da aka shiga wannan matsaloli wanda aka zo aka sa wannan damban, Rabe ya gwada mana goyon baya, kuma ya ce shi inda Iyayen gidan shi suka ce ya yi nan zai yi. Kamar su Alhaji Tanko darakta, shugaban kasan supporter na kallon dambe kenan, su Aminu Mai Anguwa, duk abin da suka gaya mai shi zai yi. Kuma haka ya ba da goyon baya, kuma ni ma ina daga cikin wanda zan ba da gudumawa don in ga an taimaka ma Rabe. Kuma ina da ajo, gagarumin ajo da zan shirya mishi, kuma ina fatan in ai duniya dan manzon Allah ranar wannan ajon muna tsammanin har mota za a bashi a wannan gida. Kuma duka wa'annan 'yan damben, duk wani ɗan dambe da ya gwada min halacci, in Allah ya sa da duk iya gwargwado zan iya yin abin da zai yi.
Haka ne.
Saboda Aliyu Muhammad, ko ni ta kama in ɗauki motar nan in ba da, zan ba da, saboda in yi ma ɗan dambe abin da ya min ya gane cewa lallai na ji daɗin wannan abu.
Haka ne.
Saboda ai mutanen nan sun zo su ta gayyara mu ne, su ga sun walakanta mu, sun ware duk wani ɗan dambe da ya kamata ya zama shine nasu, ba za su bari ya zo ba. Kuma har yanzu Aliyu Muhammad, duka 'yan damben da suke wannan damben ba wanda aka bari ya zo Maraba ya buga dambe. Saboda duk wanda muka kira za su ce mai kar ya zo. Duk wanda muka kira inda yana cikin wancan kamfanin za a ce mai kar ya zo. To kuma mun tabbata cewa a rayuwa ba mai ba da, ba mai ba mutum ci, ba mai ba mutum sha sai Allah.
Haka ne.
Kuma mu ba mu hasada da kowa. Kuma ni ba zan hurta sunan mutum in ce ya mun abu kaza ba, amma ka tabbatar cewa kana ƙungiyar dambe, kai ne yau, gobe ba kai ba ne. Saboda an yi manya-manyan mutane su a shiga ciyawa, su Bob Diga, su me sunan shi wanda ke Lagos ɗin nan, manya-manyan ƙungiyoyin dambe dai babu su. Mu ma wata rana zaka je a ce a su bambare ba su ba ne suke yi.
Kai ne gobe ba.
So ni abin da nake so, kowa ya cire kyashi. Dan dambe na kowa ne. Duk dan damben da ke jihar Kano zai iya zuwa Abuja ya yi wasa. Duk dan damben da ke Abuja zai iya zuwa jihar Kano ya yi wasa. Wallahi ban taɓa riƙe dan dambe in ce abin nan. Yanzu ai ga autan na Aisha yana tashi, sai in ce saboda yana tashi a gida na kar in maye wani abu ya tafi.
Wani waje ba.
To in Allah ya sati na sama mai zuwa za mu samu shi ajo, abin da ya samu kuma ya ƙara tafiya gida ya je ya ajiye. In ya yi ra'ayi ya je wani gari, ya tafi ko Katsina ko ya je Kano ko ya je Diye ko ya je ina ne, ya je ya ɗan huta. In ya duba ya taba nan, ya taba nan, ya ga ina ne aka fi kyautata mishi ko kuma ina ne hankalin shi ya fi kwanciya, sai ya dawo.
Haka ne.
Don ko mata ne ka aure ta, kyautata mata da kake yi shi zai sa ta ƙara dawowa inda kake, ko da kun samu matsala ne.
Gaskiya ne. To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta muke nan da Idris Ɓamɓarewa a wannan gidan dambe wanda za a yi dambe ranar Ladi da kuma biki na kudawan dambe a wannan gida ranar Ladi, wanda ya daidai da 12 ga watan 11 shekara ta 2023. Masu kallo, ku biyo mu a ranar Ladi domin kallon irin damben da za a fafata tsakanin wato Bahagon Alkawoji daga ɓangaren Gurmada da kuma Rabe Bahagon Ebola daga ɓangaren Kudu. Sai damben da za a sake fafatawa tsakanin Bahagon Autan Mamman daga ɓangaren Jamus da kuma Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmada. Masu kallo, sai kun zo, sai mun ga.